أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin alfiqhul maliki wa adillatuhu, wanda muke muqaddima kan abin da ya shafi a littafin. To za mu tashi shafi na 43 na zaton makanatul ilmiya wa aqwalul ulama fihi, wato darajar shi wannan malami Abdul Bari al-Ashmawi ta ilimi da kuma zantukan da malamai suka yi a kansa. Mimma la yad'u majalan lishakki, ina daga abin da ba zai bar wani fage na kokonto ba, annal mu'allifa, cewa shi wannan malami Abdulbari haza sabqan indal ulama'i, ya tattaro rigaye a wajen malamai, walizalika madahuhu, dan haka ne ma malamai suka yabe shi. Ka shaihi alfaz, kamar shehin nan nasa guda ɗaya as-Sakhawi, wato babban malamin nan as-Sakhawi, fa innahu, domin cewa shi ma a makanatihi, tare da darajarsa, lam yansa an yadhkura mu'allif al-ashmawiyya hadha, bai manta ba ya ambaci wannan wanda ya wallafa wannan littafi min dimni talamizihi, tsakanin ɗalibansa. Wa hadha sharfun lahu, wannan ɗauka ce ga shi malami Ashmawi, an yansibahu ilaihi alamun min al'alami, wani jagora daga cikin jagororin malamai ya jingina shi zuwa gare shi. Wa asna alaihi alfishi almaliki, babban malamin nan a alfishi almaliki ya mai yabo, wanda shine farkon wanda ya fara shari'ar Ashmawi, bi kauli da faɗin sai ce ashehu al-imamu al-alimu al-allamatu waliyullahi ta'ala Abdul Bari al-Ashmawi. Wa asna alaihi al-imam Ahmad bin Turki al-Maliki, shi ma wannan malami ya yabo gare shi, bi kaulihi da faɗin sai ce ashehu al-alimu rabbani Abdul Bari al-Ashmawi ar-Rifa'i. Wa yakfi hadha al-kitaba qabulan, ya ishi wannan littafi a karbuwa wanta sharan da kuma yaɗuwa hatta a wajen mazhabar Malikiya. Qauli Ibn Badran al-Hanbali, fadan wani malami mai suna Ibn Badran al-Hanbali, ga abin da yake cewa a cikin littafinsa al-Madkhal ila madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce fal wajibu dini, wajibi na addini, alal muallimi, absa malami, idza arada iqra al-mubtadi'ina, in yana so ya karantar da farin shiga ko ɗalibai na farko farko, an yi ƙuri'ahum awwalan kitaba akhsar al-mukhtasarat, ya karantar da su littafi a farko wanda yake shine a muktasar, dan takaitaccen littafi wanda aka tattaro fiqhu na wannan mazhabar a cikinta. Sai ce awul umda, ko kuma ya karanta musu umda li Sheikh Mansur, na babban malamin nan Sheikh Mansur, matanan in kana hanbaliyan, sai karanta musu matanin in ya zamanto ba Hanbali ne. Awul gaya li Abi Shuja'in in kana shafi'iyan, ko kuma ya karanta musu algaya na wani malami ana kiransa Abu Shuja'in idan dan mazhabar shafi'iyya ne. Awul ashmawiyya in kana malikiya, ko kuma ya karanta musu ashmawi in ba maliki ne. Kaga wannan malamin fadan hanbaliya ne, amma bai manta ya ambaci Imam a littafin Ashmawi ba na Abdul Bari a sha'anin malikiya. Sai ce aw muniyatul musalli, ko littafin muniyatul musalli, aw nurul idah in kana hanafiyan, idan ya zamanto ba hanafi. To kaga wannasu aka yasu min amyan an yamdahu rajulan hatta yarau inda atharu ihsani. Su mutane su ne mafiya hankalin da za su yabi mutum haka kawai. In kaga an yabi mutum, to hatta yarau inda hu asar ihsani, har sai an ga wani gurbi na kyautayi a gurinsa sannan a yabe shi. To sai a asaru kitabi hadha fi ulama Najeriya wa garbi Afirikiya, wato irin yadda wannan littafin ya shiga cikin zakatan al'umma a cikin malaman Najeriya da kuma yammacin Afirka baki ɗaya. La shakka, ba makawa, anna kitab matana ashmawiyya fi fiqh maliki, cewa wannan littafi na fiqh malikiya lahu atharun azim, yana da tasiri mai girma fi ulama Najeriya, a cikin malaman Najeriya, wa gairi ha, da wani Najeriya ma, min biladi Afirikiya, na da garuruwan Afirka. An gane, kadiman wa hadisan, wato tuntuni da kuma wato a wannan zamanin namu da muke ciki. Waraga misigar hajamihi, duk da cewa wannan littafi yana da wato a ƙarancin girma, an gane ko, faqad laqiya inayatan kabiratan min al-ulama'i, ya sami kulawa mai girma daga wajen malamai.
Faqad sara indahum masirar shams fi falak, sai da zanto a wajen malamai ka inda ka san tafiyar rana a cikin falaki. An gane ko? Kaga ba tsayawa. Wasu tahara bainahum, sanan wannan littafi ya shahara tsakanin malamai ishtihara kifa nabki, wato irin shaharar nan na waƙar shi kifa nabki ko shu'ara jahiliya kenan. Waƙa sura qari'uhu, makarantar wannan littafi suka yi yawa, wa darisu da masu karantarsa, wa ta'addada sharihuhu, masu sharhinsa ma suka addadu da yawa, wa nazimuhu da masu yi masa nazami na waƙa, wa muhashuhu da masu yi masa hashiya, kama sata kifa alaihi insha Allah ta'ala ba da kalilin, irin yadda da sannu zaka tsaya akan wanda suka yi wannan littafi sharhi a ba da kalilin bayan dan lokaci kaɗan. Wafatun wannan malami lam tahaddir kutubut tarajim, malaman tarjama ba su iyakance tarihu wafatihi, tarihin wafatinsa ba, illa annahu yuqal, sai dai ana cewa innahu tufiya fil qarn al-ashir, ya rasu a karni na 10 kawai. Khususan musamman ma idza qisa zalika, in an kiyasin wannan ka bi wafati shayhi as-Sakhawi, da wafatin shayhinsa Imam as-Sakhawi, kamar mara sabikan, kamar da ya wuce a baya. Rahimahullahu rahmatan wasi'a, Allah ya jin kai gare shi, ya jin kai wanda yake mai yalwa. To sai tawsiqu kitabi wa manhajuhu. Tawsiqu kitab, ma'ana tawsiqu kitab, tabbatar da littafin nan ma nasa ne ko ba nasa ba. Ka zo na abin ban mamaki. Wato wannan wani fanni ne malamai suke amfani da shi musamman idan za a yi a tahqiqin littafi. An gane? Sai a tabbatar, sai an tabbatar. Ya za ya wata hanya za a samu a tabbatar? Sai a ce ga malam wani ma ya ambace shi a cikin littafinsa, ya ce ai littafi ne na Abdulbari al-Ashmawi. An gane? Yawwa. Innal ladina tarjamu li Abdulbari al-Ashmawi, wayannan da suka yi tarjama ga shi wannan malami, inna ma yansubuna ilayhi kitab matan ashmawiyya fil fiqh al-maliki, suna jingina masa wannan littafi na Ashmawi a fiqh malikiya. Misal qawlihim, a misal qawl ba'dihim, misalin faɗin wasu daga ciki suna cewa akwai al-muqaddimatul ashmawiyya fi fiqh al-malikiyya. An gane ko? Aw risalatul ashmawiyya fil ibadat li Abdul Bari al-Ashmawi, aw muqaddima fil furu'il Malikiyya lil Ashmawi. Walam yansibu ahadun minhum ila ghairihi, ba a samu wani malami ya jingina wannan littafi zuwa wurinsa ba. Fal ijma'u, kaga ijma'i hasilun mai haɗuwa ne. An gane ko? Ala nisbatul kitab, amsa jingina wannan littafi ila muallifihi Abdul Bari rahimahullah rahmatullahi alaihi. To daga cikin wayannan malamai da suka muka faɗi wannan abun nasu, malamin farko shine wato Albabani Isma'il bin Muhammad a cikin littafin mai suna Idahul Maknun. Na biyu kuma shine Fandik Edward, kaga shi ma yana daga cikin sunayen Orientalist ko? Sunan littafin nasa Iktifa'il Qunu'i bima huwa madbu'un, dukkan littafin da yake madbu'i sai ya kawo shi. Sannan na ƙarshe dai Albabani shine Ismail dan Muhammad, wanda aka faɗa a farko a cikin ɗaya littafin nasa mai suna Hadiyatul Arifina Asma'ul Mu'allifina wa Asarul Musannifina. To wa haka za to wannan wa haka za jami'u shurahil kitab, haka nan gaba ɗan wanda suka yi sharhin wannan littafi, lam yunazi ahadun minhum, ba wani wanda ya jayi a cikin su, annal ladzi allafa al-ashmawiyya huwa Shehu Abdul Bari, cewa wanda ya wallafa wannan littafi shine babban malamin nan Abdul Bari. Wasa taqifu ala dhikri shurahil kitab, da sannan zaka tsaya a bisa ambatan wayanda suka yi wannan littafi sharhi ba da kalilin bayan dan lokaci kaɗan insha Allah idan Allah ya so. Wato akwai wata yan latifa ana ji ko? Wani abu ya faru, za mu ji sunan littafin nan al-muqaddimatul ashmawiyya ko kuma a risalatul ashmawiyya ko? To sai suka ce su a jami'ar al muke gabatar da littafin nan, sai suka ce to aikan littafin nan kamata ya ce masa Ashmawi, kuma dama ya shahara ana cewa Ashmawi ko? Eh, Ahalari Ashmawi. To tunda haka ne, me zai sa ba za a ce al-muqaddimatul ashmawi ba? An gane? To sai zantuka suka yi yawa, wannan malamin ya ce, wannan malamin ya ce. To ƙarshe dai sai aka ce mun tunda nisba ce wadda ya kamata a ce a Abdulbari al-Ashmawi ko Matnal Ashmawi, ba Matnal Ashmawiyya ba. Tunda Ashmawa ta ɗin nan mun yi bayani a baya can gari ne a cikin garin Masar ko? Yawwa, to kamata a ce Matnal Ashmawi kamar yadda za a ce Matnal Kanawi misali. An gane ko? Kaga nisba ce zuwa gare shi. To sai wani daga ciki sai ce min, malam, a cikin malaman zauri wa ka je ka samu wanda ya yi maka ta haƙiƙin wannan suna? An gane? To sai da kansu sai suka min iktirahi, ka je gurin malam Ƙani mana, lokacin yana da rai, Allah ya masa rahama. In aka je gurin malam Ƙani zai yi ta haƙiƙin sunan, ya kamata a faɗa, Ashmawiyya ko Ashmawi? To ana cikin wannan magana sun ce a To ai kafin na je gurin Malam Kani, shi Malam Kani da kansa yana da littafi akan sharhin Ashmawi wanda ya kira shi da Alqiladatu Zahabiyya ala Matn al-Ashmawiyya. Kaga ba zan tambaya a ji a tambaye shi, sai aka ce to ai shikenan. To su ma da kansu suka ce to kaga ya kamata mu ƙyale jayayya nan tunda Malam Kani ya faɗa. An gane ko? Wato wannan wani ishara ce yadda su malaman jami'ar da kansu, an gane ko? Suna sallamawa malaman zaure. Ina fatan gane. Yawwa, suka ce to tunda an ce Malam Kani ga yadda ya ce, to sai a haƙura da wannan magana kuma a yi shiru, a bar wannan magana baki ɗaya. To Allah ya sa mu dace. To qala Abubakar al-Kashnawi, babban malamin na Abubakar al-Kashnawi, dan Kasana kenan ko? Na taɓa gaya mana cewa na taɓa ganin wani yayi rubutu akan wannan malamin Abubakar al-Kashnawi mai Ashal Madariki. Na ga wani malami yayi rubutu, wai da ya rubutun ana ji ko? Ka san akwai wani gari a India mai kama da wannan sunan Kashmir. Wallahi kawai sai jingina shi zuwa can, ya ce ai dan Kashmir ne, dan wani gari ne a cikin India, kaza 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 kaza. Kuma wannan malam ba ake magana kansa ba, abin takeici. To irin wannan ne mutum ba zai tsaya yayi bahasi ya je ya nemi wasu wanda suke gaba da shi su duba masa yadda al'amuran suke ba. An gane ko? To wannan malami na Katsina, dan garinmu ne, dan kusa da ni, Alkusa da wi Alkashinawi, a sharhinsa da yi akan Irshad Salik inda qaulul musannif sai ce waya lazamul murdi'u, ya lazumci mai shayarwa tubdir wadda ta sha ruwa khaufan alal radi, saboda tsoron wanda take shayarwa, lal hamila, banda mai ciki. Sai ce wa fiya hilafin, akwai saɓani a cikin ta. Faqala, sai ce wal ma'ana, ita dai wannan ma'ana kama qala Abdul Bari, irin yadda Abdul Bari ya faɗa. Kaga yana sharhin Askari, gashi kuma ya dawo magana akan mai Ashmawi. Sai ce annal hamila, ita mai ciki, iza khafat alama fi badaniha, in ta ji tsoron abin da ke cikin cikinta, afdarar ta sha ruwa, walam tudin, ba za ta ciyar ba. Wa qad qila tu'imu, wasu malamai sun ce a za ta ciyar, amma fa a sani sai fa ta ya rama azumin nan fa. An gane ko? Wal murdi'u, haka nan mai shayarwa, idza khafat ala waladiha, in ta tsoron ɗanta, walam tajid man tasta'jiruhu lahu, bar samu wanda ta fitar da shi ba ya shayar da ɗan nata, aw lam yaqbal gairaha, ko bai karɓi wani nonon ta ba, afdaratu adamat, to ta sha ruwa ta ciyar. An gane ko? Amma kuma su ta rama. Rama azumin nan fa wajibi ne jama'a. To za mu zo karatun ayyana cikin littafin. Wa man tasaffa kitab al-Ashmawiyya, wanda ya buɗe littafin Ashmawi, fa innahu sayyidu hadha an-nass, zai ga wannan nassi da shi Kashnawi ya ɗauko a cikin babin azumi a shafi na 18. To sababu ta'alif al-kitab, shin me yasa ma mai Ashmawi ya littafin nan ne? Inna sababu ta'alif, haƙiƙa sababin wallafa littafin nan, ya zaharu min muqaddimatil kitabi, yana bayyana a farkon muqaddimar littafin. Fa innahu, domin cewa shi ijabatun amma su ila wa duliba, amsa ce kan tambayar da aka yi masa da abin da aka nema a gare shi. War Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kulu, gashi kuma manzo Allah yana cewa man su'ila an ilmin, wanda aka tambaye shi kan ilimi, fa katamo, ya ɓoye shi, uljima bil jami min narin yawmal qiyama, za ya masa linzami da linzamin wuta yawmal ranar qiyama. Walizalika, dan haka ne iftata wal musannifu bi zikri sababi, sai shi wannan malami sai ya buɗe shi da ambatan sababi allazi da ahu ila tasnifihi, wanda ya kira shi zuwa ga wallafa littafin. Fa qala rahimahullahu, sai malamin ya ce sa'alani ba'du lasdiqai, wasu shashin abokaina sun tambaye ni, an a'amala muqaddimatan, na aiwatar da wata muqaddima fil fiqi ala madhhab al-imam Malik, attafiqi wa akan madhhab Imam Malik bin Anas radiyallahu anhu. Fa ajabtuhu ila zalika, sai na amsa masa abin da ya roka, rajiyal lisawabi, saboda mai neman lada. Wa bi zalika, to dan haka ne yadda mai nuƙar ɗalibi, sai zuciyar ɗalibi ta zama ta samu nutsuwa, anna sababu ta'alifil kitabi ja'a al yaqini, sababin wallafa littafin nan ya zo akan yaqini, min qaulil musannifin nafsihi, daga faɗin malamin shi da kansa, wala yunabbi'uka mislu khabir, ba kuma baka labari irin wanda ya sani. Kasan da littafi akan ce a nemo sababin wallafa littafin, sai ga ana ta nemowa, to ai watakila tunda a zamanin sa an sa watakila an samu matsaloli, shi sa ya ga bari ya rubutu akan wannan. To shi malamin da kansa ya faɗi wannan dalilin rubutun nasa. To sai qimatul kitabi wa hatimamul ulama bihi, sai kimar littafin, an gane, wanda a cikinsa za mu ji kuma sharhohin da aka yi wa littafin. Li hadha kitabi qimatun ilmiya kabira, wannan littafi yana da kima ta ilimi mai yawa mai girma, likaunihi marja'an fi fiqh maliki, domin shine madogara a fiqh malikiya, wa huwa min al-kutub al-mutamayyiza fi ibaratihi lil mubtadi'in.
Ina daga cikin littafai wanda suke a mutamayyiza, wanda suke ababen rarrabewa a cikin wato ibararsa ga wanda suka fara shiga, wa khasatan al-aulad, musamman ma ƙananan yara, fi ma yahtajuna ilayhi min ahkamil ibada, a cikin abin da suke buƙatuwa zuwa gare shi na daga hukunce hukuncen ibada, khususan ma ya ta'allaqu bi dahara was salatu was siyam, musamman abin da yake ratayuwa da tsarki da sallah da azumi. Wa hadha alladhi ja'ala ulama, wannan ne sanya malamai fi dakhil Najeriya, a cikin Najeriya, wa kharija, da wajenta, yadrusuna al yudarrisuna al-awlad hadha al-kitaba, suke karantar da ƙananan yara wannan littafi munzu nu'umati asfarihim, tun daga faran yaruntarsu, li yakunu mulimmina bi ulumi shari'a, dan su zamanto sun sami ilmami, sun sami sani da ilimin na shari'a munzu sigarihim, tun suna ƙananan yara. Wa yazdada kitabu qima, abin da yake ƙara wa shi wannan littafin kima, anna jahabidatan min ulama'i, cewa manya manya daga cikin malamai, qad adlaw bi dilaihim, sun sanya gugunan su, fi bahrihi zahir, a cikin kogin sa macikinci, wa sharahu ba'd al masail, suka sharhin shashin wasu matsaloli, wa zadu fi abwaban, suka ƙara babobi cikin sa, hatta katabu mujalladatin, har sai da aka rubuta mujalladai akan wannan littafin. Haula hadha kitab mubarak, akan wannan littafi mai albarka. Wa min tilkum ulama al ikhtisar, daga cikin wayannan malamai a taƙaice, malami na farko shine al-shehu al-allamatu Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Fishi, wanda ya rasu shekara ta 972, 972. Lahu sharhun wajizun, ina da sharhi takaitacce wanda ya kira shi da al-minahul ilahiyya sharhul muqaddimatul ashmawiyya. An gane ko? Wal mutabadaru, abin da yake zuwa a kwakwalwar mutane da an faɗi wannan, anna hadha sharha, cewa wannan sharhi huwa awwalu sharhi lil ashmawiyya, shine farkon sharhin da aka yi ashmawi. Li'annahu, domin cewa shi, idza qurina wafatu shaykh al musannifi, idan aka yi muqarana da lokacin da malamin mai littafin ya rasu, wanda shine Sahawi ko, shekara ta 902, wa mawlid hadha sharihi, da kuma wato haihuwar shi wannan mai sharhin, wa wafatu, da wafatinsa 917 zuwa 972, ya tabayyana zalika, wannan zai bayyana gare ka. Wala qarqala sharu fi muqaddimati kitabi hadha, shi malamin nan ya faɗa a cikin farkon littafin nasa, sai ce wala na alamu ahadan dawwana laha sharhan fi kitabin, ba mu san akwai wani malami da ya fara yi wannan littafi sharhi ba, ma'ana sai shi kenan. Wa adafa shariha ay sharihu, wannan mai sharhi sai ya ƙara kitab al-itikafi wa zakati wal hajji ila akhirih, sai ya ƙara kitab al-itikaf, an gane ko, wanda mun sani a ƙarshen dai Ashmawi magana azumi ne ko, to sai kawo itikafi, sai kawo zakka, sai kawo hajji. Me ya rage? Qawaidul islam guda biyar sun cika ko? Yawa, banda tauhidi ko? Ko akwai tauhidi a ciki? To ina ga idan Allah ya sa mun sami fusaha a cikin lokaci, idan za a yi bugun littafin nan na biyu, ana ji ɗaba a ta biyu, in Allah da za mu yi ƙoƙarin cike wayannan babobin, ya zama babin itikafi ya shiga, babin zakka, babin hajji, in Allah ya dai zuwa ƙarshen sa insha Allah. Eh, amin da albarkacin annabi. To sai a wato malami na biyu, alfaqihu al'allamatu Ahmad bin Turki al-Manshalili al-Misri al-Maliki. Eh, malami ne, ka sunan ko? Eh, ka san shi malami ne sanya sabon sabon sunaye. To al-Manshalili, wanda malami ya rasu a shekara ta 979 ko 992, an gane ko? Shine ya talhisin wancan sharhin na baya, sai ya ƙara masa wasu fa'idoji masu yawa, sai ya kira shi da sunan Aljawahiru Zakiya fi halli alfazil ashmawiyya, wanda sharhi ne wanda yake mai ban ƙayi ƙwarai da gaske. Malami na uku shine Burhanuddin Ibrahim Shabrakhiti Almaliki. Wannan malami ya rasu a shekara ta 1106. Ya rubuta masa sharhi wanda yake mai cika, mai suna Almawarid Shahiyya fi halli alfazil ashmawiyya. An gane? Yawwa, wannan littafi a da can na ciro maganarsa daga cikin wani littafi daban, to amma alhamdulillah daga baya sai ga littafin ya samu a hannu, an buga shi juz'i biyu. An gane ko? Almawarid Shahiyya fi halli alfazil ashmawiyya, juz'i biyu. To sai a wato wannan littafin kuna ji ko? Na ce an buga shi ko? Akalla wajen naira 5,000 ne guda ukun nan. Shi sa nake ganin ashe namu yana da ɗan sauƙi ma ko? Eh, to littafi ne ya 5,000 ko ma 6,000, don 6,000 kuma ƙwaya biyu ne ba. Almawar da shahiyya fi halli alfazil ashmawiyya. To sai malami na huɗu, a Sheikh Abdullatif bin Sharafuddin al-Ashmawi, wanda ya rasu 1086.
Yana da manzuma, waƙa ya waƙe shi Ashmawun baki ɗaya, a sammaha Alminahu Samawiyya bi Nazm al-Ashmawiyya. Sai malami na biyar, al-Allamatul Faqih Nazil Misr Muhammad ibn Dawud ibn Sulaiman al-Harbatawi al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 2207. Yana da sharhi a wannan littafi mai albarka, sunansa Al-Hashiyatul Mardiyya ala Ibn Turki wal Ashmawiyya. Sai malami na shida, al-Allama al-Faqih Yusuf bin Ismail as-Sibti al-Maliki al-Azhari, wanda ya rasu bayan shekara ta 1193. Yana da littafi wanda yake ya tattaro abubuwa da yawan gaske, shi ma juz'i biyu ne, wanda ya kira shi suna Hashiya Sunniya wata Haqiqatin Bahiyya alal Ashmawiyya. Wa fi hadhihi hashiya, a wannan hashiyar da muka yi magana, jama'a khulasata shuruhi man taqaddamahu, sai tattaro duk sharhohin wayanda suka gabace shi min ulama, daga cikin malamai, kalfishi wa Shabrakhiti wa gairihima, wa ma adafa min tahqiqatin wa tarjihatin, da abin da ya karaba shi na daga tahqiqi da kuma rinjayewa na babban malamin al-Allamatul Adawi a cikin hashiyar da yawa Hirshi wa Abul Hasan al-Manufi. Sannan ma at-tagarbul, tare da tacewa. At-tagarbul shine tacewa, an gane ko? Irin yadda ake abin tata ko girbal kenan ita kanta, an gane rariya, abin da ake tacewa, min al-aqwal mutamada, daga zantuka wayanda suke ababan dogaro, wa da'ifa, da raunana, wa ma bihil fatawa, da abin da ake fatawa a kansa. Wa bil jumla, a taƙaice dai, fa huwa kitabun mufidun, littafi ne mai fa'ida, la yastaghni anhu dalibul ilmi, dalibin ilmi ba zai zama ya wadatu gabar wannan littafi ba. Malami na bakwai shine Ash-Shehu Muhammad bin Muhammad As-Sambawi Ash-Shahir bil Amir Al-Maliki Al-Azhari, wanda ya rasu 1232. Yana da littafi sunansa Hashiya alal Ashmawiyya Libn Turki. Malami na takwas shine Ash-Shaykh Al-Muhaqqiq Abdul Majid Ash-Sharnubi Al-Azhari Al-Maliki, wanda ya rasu 1349. Yana da sharhi mai banƙayi kuma mai amfani, ya kira shi suna Al-Mahasin Al-Bahiyya ala Matn Al-Ashmawiyya, wanda sharhi ne uslubinsa da daɗa, an gane ko, baya ƙosarwa kamar yadda al'adar littafin wannan malami suke. Allah ya saka mata alkhairi. Malami na tara shine al-Imam Abdus Sami al-Abi al-Azhari al-Maliki. Yana da littafi mai suna Ad-Durar al-Bahiyya Sharhul Ashmawiyya, wanda littafi ne shi ma ba mai tsayi ba, mai ƙosarwa ba, kuma gajere wanda yake mai wofantarwa ba. Malami na 10 shine Ash-Shaykh Abdul Baqi al-Mukashafi rahimahullahu ta'ala. Yana da littafi, yana da waƙa da yayi mai suna Aljana'in al-Magrusa ala Hiyadu Sunna al-Mahrusa. Sai malami na 11, wa qad nazama al-Muqaddimat al-Ashmawiyya at-Tayyib Bukhrais, wanda yayi wato wa ƙarshen rawu Shehu Ashur al-Ansari. Wannan malami mai sharhi Ahmad bin Muhammad Sahili, wanda ya rasu 285, a cikin sharhohi guda biyu da akwai ƙarami da kuma wanda yake takaitacce. Malami na 12 shine al-Allama al-Muhaddis Abdulaziz Al-Ghumari, wanda ya rasu 338. Yana da sharhi wanda ya kafa izba dalilai masu yawa, wanda ya kira shi da suna Ittihafu Zawul Himamul Aliya bi Sharhi al-Ashmawiyya. Sannan malami na 13 shine Ashehu Mustafa Dibul Baga, ustad al-fiqh wa usuli wa qaidi fi kullati shari'a wal huquq bi jami'at Dimashq. Wani malami ne, dakta ne a jami'ar Dimashq, wanda yi littafi a sunansa a Tufatar Radiyya fi fiqh Sadatul Malikiyya, wanda ya littafin ya tsawaita abubuwa da yawa a cikinsa. Sai malami na 14, wanda kusan shine na ƙarshe a cikin wannan bayani, shine wa fi baladi Kano hazihi, a cikin garinmu na Kano, qad adala bi dalwihi ash-Shaykh Muhammad Qani, Malam Muhammad Qani, Allah ya masa rahama, al-Gusawi, Ibn Ali al-Gusawi maulidan, a garin Gusau aka haife shi, al-Kanawi maskanan, dan garin Kano ne a wazama, At-Tijani dariqatan, dan dariqat Tijaniya ne, alqalansawi masharaban, wato masharabinsa shine Shehu Mai Hula, Allah ya musu rahama baki ɗaya. To wannan malami, nasallallahu an yudila umrahu fi khidmat ad-din al-hanif, muna roƙon Allah, Allah ya tsawaita rayuwarsa a cikin wato hidimar addini wanda yake al-hanif, maɗaukaki ko kuma mai zarcewa totar. To Allah ya karɓa, dan yayi hidima a cikin addini da yawa, kuma Allah ya karɓe shi a cikin azumi. Azumin da ya wuce ne ko wancan na baya ne? Wanda ya wuce ne ko? Allah ya masa rahama. Faqad kataba kitaban badi'an, ya rubuta littafi wanda yake mai kai, haula masail hadha kitab, a cikin mas'alolin wannan littafi, wa zada fi min fawaid, sannan ya ƙara wasu fa'idoji a cikin littafin, ala sigar su'al wal jawab, a bisa sigar tambaya da amsa. Wal kitabu mawjudun fil aswaqi, littafin yana nan a kasuwa ana sayarwa.
Bi unwan, ga unwaninsa: Alqiladatu zahabiyya ala matn al-ashmawiyya, ma'ana rataye na gwal absa matanin ashmawiyya. Ma'ana sai aka ɗauki shi ashmawun, sai aka mai da shi kamar ɗan adam, sai aka ɗauko rataye na gwal, ma'ana wasarƙa ta gwal, sai aka rataya masa. To wannan ratayen shine abin da shi Shehu Malam Muhammad Kani, Allah ya masa rahama, yi. Kuma littafin ba kwana aka yi shi ba, domin ya gama littafin aƙalla da shekara 47 da suka wuce. Ya gama littafin a shekarar a 1395, wanda ya dace da 1975. Ni shekara ta matsayi a duniya kenan a lokacin. Wa hazi ba'd shuruhi, wannan su ne shashin sharhoyinsa, wa nazmihi, da tsarin da aka masa na waƙa, wa masaili, da mas'alolinsa, wa hawashi, da kuma hashiyar da aka masa. Na fa'an Allahu bihi, Allah ya amfanar da mu da shi, bi jahil mabu'usi rahmatan lil alamin, albarkacin wanda aka aiko shi rahama ga talikai. To sai mutawiyatul kitab, abin da littafin ya tattaro. Ya tawi kitab matan ashmawiyya. Ashmawiyya tattaro bayan muqaddima da hudubar littafin, ya tattaro babi 14. Akwai babin masu warware alwala, ko wai da shi ya fara malamin, maimakon a fara da ya za a yi tsarki a zawa, sai ce aka ce to aka fara ya aka fara, sai ce to ai shi ya ɗauka kowa da alwalarsa, gwara faɗi me zai warware alwalarsa. An gane ko? Kowa da alwalarsa kawai. To na waƙi da wudu da shi aka fara. Abu na biyu kuma sai babun aka samu miya, rabar ruwa. Na uku, farallan alwala da sunnoninsa da mustahabbansa. Na huɗu, farallan wanka da sunnoni da mustahabbai. Na biyar, taimama. Na shida, sharɗan sallah. Na bakwai, farallan sallah da sunnoni da mustahabbai da makaruhai. Na takwas, manduba da salat. Wani ya ce a to ba an faɗi fada'ilu ba, da fada'il da manduba ba ta ba ɗaya ba ne ba. To malamin ne ya zo da wata ibara tasa, shi mai ashmawi ɗin. Manduba ta a nan abin da yake nufi na fulfuli na sallah wanda ake bayan azhar, bayan la'asar da sauransu. Sai kuma na tara, abin da yake ɓata sallah, an gane ko? Na 10, sujudu sahwi. Na 11, babi akan limanci, don a gane yanzu waye zai limanci. Na 12, sallar juma'a. Na 13, sallar janaza. Sannan na 14 shine babin azumi. To sai manhaju bil kitab, wace irin hanya malamin yake bi a cikin fito da wato mas'aloli na wannan abin da aka faɗa yanzu. Wal manhajul ladhi sara alayhi musannif, manhajin da wannan malami ta kansa shine fi tanzilul kitab, a cikin tsara wannan littafi, annahu yahtasiru, yana taƙaicewa, fi iradil masail fiqhiyya, a cikin kawo mas'aloli na fiqh, an gane? Wa zalika li dabi'atil maqsidi, wannan saboda ɗabi'ar manufa, allazi ramahu, wanda ya nema, wa ashara ilayhi fi bidayati muallifi, da kuma abin da ya nuni zuwa gare shi a cikin farkon littafin nasa. Yabtatu kulli babin bi dhikri masail mujmala, yana ambatan a kowane babi sai ambaci masaloli a tattare baki ɗaya. Yace a farillan alola guda bakwai ne, an gane? Kaga ya kawo su mujmali, sai ce na farko shine kaza, su wannan tafsiri kenan, ina fatan gane. Sun mai shari'a fi tafsiri fiya mujarradatan an dalil an daliliha, sai kawo su gaba ɗaya, ba sai ya kama dalili ba. Wa bainal fainati wal ukhra, bayan wannan lokaci zuwa wani lokacin, yushiru ila ba'd al masail al mukhtalafiya, sai ya kawo wasu mas'ala wadda aka dan yi saɓani a cikin ta. Ina misali, ka mas'alatul basmalatul mazkurati anifa, ka mas'alar bismillah a cikin sallah wadda aka ambaci ta a baya. Ai ya faɗa ko mashhurin mazhabin Maliku bayan bismillah, kawai kana Allahu akbar sai ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, ba bismillah. To amma akwai ruwaya, dan Maslama ya ce Maliku ya ce mustahabbi ne a yi ta, dan Nafi'u ya ce wajibi ne in ji Imam Maliku a yi bismillah. Kaga saɓani ne, an gane? Amma mashhurin zance wanda dan Kasim ya samu shi ne ba bismillah. To wa ala ayi halin, a bisa kowane hali dai, fa kitabuhu, wannan littafin nasa, ja'a kama su ila, ya zo irin yadda aka tambaya. Lam yakun mudawwalan, bai zamanto mai tsawaita ba, hatta yumalla, hatta ya zama ya kosar. Wa lam yakun mukhtasaran yushbihu algaza, bai zamanto takaitacce wanda yi kama da algaz ba. An san algazu ko? Lagazi, lugus, ana ce masa lagazi ko ana ce masa lugus. Shine a kawo maka kamar ka cici ka cici kenan ko? A kawo maka abu a ce to kaza zai yi kuwa, kaga abin kai hankali ba zai ɗauki wannan abin ba ko? Akwai wani lagazi da muka taba yi a nan wajen, ban sani ko kun tana shi ko kun manta. Wani limami ne yana idar da sallah ya halatta a kama shi a yanka a soye shi a cinye naman ko? Ai mun taɓa yi ko? To kuma an riƙe, yanzu a iya faɗa. Eh, To waye zai faɗa? Malam Mutar ne? Eh, ya aka yi? Ɗan ruwa. Yawwa, aka ci ɗan ruwa ne ya rayu, ita shi ya shigo cikin mutane. An gane? Ya rayu wasu a cikin mutane har ya zama duk abin da ya ma je ya karatu, ko har ma ya zama malami. To ba zai canja daga asalinsa ba. Eh, zai je ci gaba. Aka ce har ya kai matsayin ma da ya zama a masallacin, tunan ce Ummul qauma a qara'u mulki kitabillah, to ya fi kowa hadda a cikin masallacin. Aka ce limanci, yana gama limancin kuma bai hana a kama shi a yanka, amma dai ba a kyauta masa ba. An gane ko? To saboda haka wannan bai fitar da shi daga wannan. To wannan shine algaz. Lokacin da aka faɗi magana sai ka ɗauka abin ba zai yi ba. Ina fatan gani. To amma idan ka bi sai ga abin irin su wa aina zaujani ahaduhuma yarus ukhra lal akasa wa tafaqa dinan fahurrani, ko ina ne miji da mata ɗaya zai gaji ɗaya, ɗaya ba zai gaji ɗayan ba, kuma wa tafaqa dinan, addinin su ɗaya, dan kan ma ka ce ko arniya ce, ko ba haka ba? Tunda babu gado tsakanin musulmi da kafiri. To wannan musulma ce yadda muke musulmi, kuma fahurrani ya ce ita ma, dan haka ɗauka ko shi ɗa ne ita baiwa ce. A'a, shi ɗa ne ita ya ce, amma wato ɗaya ba zai gaji ɗaya, ɗaya ba zai gaji ɗaya ba. Eh, a to ko wannan magana ta ba akwai abin duba. Yanzu idan mai gado ya kashe abin gadonsa, ai ba gado ko? To amma kuma ba shine ma abin da su malaman suka yi magana a kansa ba, ko? Eh, mun faɗe shi a can baya shi ma, ko? Ko yanzu idan mutum ya yi aure don ya shigo da mai gado cikin gidansa, ina kwance ba lafiya, kawai sai ce a yi mun aure. Sai to ai kaga ita shari'a tana kallon sa, abin da take kalla a wajensa so yake i cutar da sauran magada, sai ya dan shiga musu da idkhal warasa kenan, ko zai shigar da mai gado. To sai aka ce to yanzu idan ya mutu za ta gaje shi? Ba ta gaje shi ba, haka ne? To amma wani abin ban mamaki, ana ji da ya auro ta ba so yake ta gado ba, sai Allah da ikonsa sai sa kuma ita ta mutu, shi ina nan, shi sai gaje ta. A gane ko? Kaga shi zai gaje ta a wannan yanayin, amma fa ita ba ta gaje shi ba. Ina fatan gani. To irin wannan su ne algaz. To babu irin wannan algaz a cikin wannan littafi na Ashmawi, allazi yuqalu fihi rijaluhu qalilun, mazajen a shi Mursal Halil kaɗan ne. Amma a yau a wanda yake zuwa zauri ai ya san akwai mazajen ko? Akwai gidan shehi mai hula kake zuwa, kaje da shehi mai hula yake zaune. Masu karanta, masu duba ma baya kallon littafin, amma kana kyas wasalin kyas kana abin da ina kasan yadda aramomi suke, an gane ko? To haka zaka ji an gyara shi kuma an fito da matsaloli cikin sa. Da saboda haka shi karatu sai an yi shi. Kakkai da aka cewa a ai ni dan wani ne, ni gidanmu gidan karatu ne, ni gidanmu shehunne ne. A'a, a yadda shehunan su ma ai ba haka suka ɗauka ba, a ƙasa suka sha wahala, suka sha suka samu. Kai ma ka sha wahala tukunna ka samu. Ayan gane ko? To babu shakka a shehi mai hula wato ya fitar da mu kunya ƙwarai da gaske. Domin dama ana faɗa gidan shi shehi mai hula kusan a cikin fuqaha arba'a ɗin nan, wayannan akadamul arba'a da muke da su a cikin Kano, kusan malami faqihi a cikin su shine shehi mai hula. An gane ko? Yawwa, kowanne za ga Shehu Atiku, Shehu Sani Kafinga, Shehu Wani Tijjani, kowanne akwai irin abin da ya shahara a cikin sa ɓangaren sa. Amma fiqihu in kana neman sa, an gane? Domin shi ya hada abubuwa can salga da abin nan, ya tattara abubuwa da yawa tare da shi, shi malam Shehu mai hula. To amma alhamdulillah shehi ya gaji wannan ɓangaren ƙwarai da gaske, kuma duk wanda yake zuwa ga karatun sa na ran Lahadi to zai tabbatar da haka. An fahimta? Musamman Mursa Halil, lalle an abin nan. Saboda haka ina kira ga sauran yan uwa, lalle a jajirce wajen ƙoƙarin a samu, kar mutum zai zauna ya wafantar da kansa, ya zamanto ya shiga wasu abubuwan daban. To wannan kenan, Allah ya samu dace. To so nake mu kare wannan karatun namu yau, saboda rana ita yau in Allah ya kai mu, mu shiga cikin karatu gadan gadan. An gane? To sai mulahazat ala kitab. Wannan mulahazat ala kitab ɗin nan ana jigo wata ka'ida ce ta malaman jami'a suke cewa sai mutum ya rubuta, wai dole sai an nemo, sai ka dan nemo laifin mai littafi. A yau wannan shine fasara ta mai yanci. Mulahazat an sani kowa ba wanda ya cika.
Ina fatan gani. To amma meye naka ka bi fada'il din ban ka ƙyale waɗanda ba su ba? To amma suna cewa wai ai saboda dan mutum in ya zo shi ma ya zama ya guji irin wayannan abubuwan da aka faɗa ko wani abu makamancin haka. To ala ayi halin dai mun rubuta, an gane. To amma a cikin rubutun da muka yi, so mu dai ba za mu taɓa shakhsiyar malami dan mu ga wani abun taɓawa a ciki. Ina fatan gane. So akwai abubuwa, duk littafi akwai abin da ba a cika shi ba. Yanzu nake yanzu muna bayanin wannan littafin, muna cewa ga wani abu za mu cika shi nan gaba, haka ne? To duk wani abu sai mu ce to irin wannan abin da ba a cika ba, to shine mulahaza din, ba shikenan ba? Shi muka yi a nan wajen. Wa kama annal kamala yakuna lillahi wahdahu, ana ji ko? Inda kasancewa dama kamala ta Allah ce shi kadai. Fa hunaka ba'd mulahazat fi kitabi, akwai wasu mulahazai a cikin wannan littafin. Min ha daga cikin ta taqdimu babu nawaqid al-wudu'i ala babil miyahi, gabatar da babin nawaqid al-wudu wannan farkon nan afsa babin ruwa allati yajuz min al-wudu. Wa hadha ka annahu taqdimun wa tahirun, kamar taqdimi da tahiri, kamar an yi kon gaba da kon baya. Ai akhara ma haqqu taqdim wal akas, saboda da an fara da asalin ruwa, ana ji ko? Da shikenan kai ma kanka wannan warware aulan da za a yi, za ka yi aulan sabuwa, ga irin ruwan da za ka yi shi. Ina fatan gani. To wannan kenan. Sana abu na biyu aka ce lam yadhkur musannifu abab al-hayd wan nifas, malam bai ambaci babin haila da babin nifasi ba. Kuma an ka duba cikin Ashmawi babu irin yadda mai Ahalari ya kawo, shi ya kawo babin haila da nifasi, kuma bai kawo auqatis salati ba. Wal abwabi, wa'annan babobi jadiratun bizikri, ya cancanta a kawo su a cikin wannan littafi, khususan fi hadha kitab alladhi sunnifa lil mubtadi'ina, musamman wannan littafin da aka yi shi dan me? Dan al mubtadi'in wanda suka fara karatu yanzu, kama fa alu Abdurrahman al-Akhdari fi kitabi, in yadda Ahlari yayi a cikin littafin sa. Dan kaga wannan littafin mata za su iya cewa kamar ba su da hazi a cikin sa, ko kuwa? To abu na uku, wa fi babu salatul janaza, a babu sallar jana'iza kuwa a tabi du'ayin dawila, malam ya zo da ta addu'a tso doguwa, kama ja abi ibn abi Zaid al-Qayrawani, irin yadda mai risala ya kata. Ka san mai risala ya kawo doguwar addu'a. Shi mai risala abin da yake nufi, duk kabbara wannan addu'a za ka yi ta tun daga farko ƙarshe. Kaga abin aya girma da yawa ko? Eh. Wa qad takallama sharihu bidhalika, amma da suka yi wannan sharhi littafin nan ma sun yi magana akan cewa ina ma da ba haka aka yi ba. Wa amma hadha alkitab, amma shi wannan littafi, kaga wancan risala ma duk da shi ma ya ce ai lil wildan ya ce ai shi ko, tunda ya ce yana cewa fa in ta'limul sigari ko yadda ƙananan yara kan naqash bil hajari, yana ta faɗa wayannan abubuwan. Dama shi mai risala yayi saboda ƙananan yara, amma fa ƙananan yaran zamanin sa. To in ba ƙananan yaran zamanin sa ba, me hada ƙananan yaran yanzu da kitabul buyu'i, eh, da maganar shufa'a, da maganar jinaya, da maganar duk wayannan abubuwan? Kaga abin ya girma. An fahimta ko? To shi zan ce iya ƙananan yaran zamanin sa, eh, ko kuma malam da yake cewa ƙananan yara ko kuma wanda suka girma ba su karatu ba. Ina fatan gani. To wa amma hadha kitab, amma wannan littafi fa annahu mawdu'un lil kana haqqul muallifi, haƙƙin malam an yi a ce bil qisari min al adiya, kamata ya kawo ƙananan addu'o'i na sallar gawa, misal ma sana Abdurrahman bin Askar fi kitabi, irin yadda mai Askari ya a cikin littafinsa. Kun ga takaitacce littafi, takaitacce ya kawo. An gane ko? Allahumma innahu abduka wa abduka kana shahadu an la ilaha illa anta wa anta alamu bihi, Allahumma in kana musinan fa bi sani wa in kana musian fa tajawa an sayati, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Shikenan. Ina fatan gane. So idan mutum ya wannan addu'ar ya wadatar. Ayan gane ko? To abu na huɗu, lam yatil muallif fi ahir kitabi bil khatima, a ƙarshen littafin mai Ashmawi bai kawo hatima ba, Awal babul jami bai kawo babul jami'i ba, iz hiya sunnatu muallif fil mazhab al maliki, domin wannan shine sunnar malaman mazhabin malikiya, kama tajidu zalika fi kitab Ibn Askar, irin ya zama ga wannan a cikin Askari wa kitabur risala da kuma risala. Bal barma qad nassal Qarafi, malam Qarafi ya nassanta a cikin littafinsa Kitabul Jami, sai ce wannan littafin kitabul, sai ce Kitabul Jami, hadal kitab yahtassu bi madhhabi Malik. Yace in ka ce Kitabul Jami, to wannan yan malikiya ne. La yujadu fi tasanifi ghairihi, ba a samu a cikin wani talifi na wani malikiya min al-madhahibi, na daga mazhabobi. Wa huwa min mahasin tasnifi, ina cikin mahasin tasnif, kyawawan sannafawa. Li'annahu taqaw fi masail la yunasibu wadaiha fi rubu'in min arba'il fiqi, domin za a ga wasu masaloli da ba za a sami a jera su a cikin wasu rubu'i na daga rubu'in fiqi ba. Ma'ana dai a nan kitabun jami'in za a tattaro komai, an gane ko? Kamar da a nan ƙarshen littafin Alfiqul Maliki za mu ga shi ma mun kawo Kitabul Jami. To sai almuwazana baina kitabai al-Ashmawi wal Akhdari.
Ko wanne ne gaba ne, wanne ne yafi wani? Amma fa yanzu na dan ba da wata sabuwar amsa ko? Babu jana, babu sallar, babu haila da nifasi a ciki. Kaga ko a nan an buge mu. Eh? To amma dai la shakka, ba makawa, anna man dala a kitab. Amma tambaya jama'a, a ganin kuwa ya gaba da wani, mai Ashmawi ko mai Ahlari? Mai Ahlari gaba? Eh, to sai waye kuma? A'a, ya to ma duk da haka ma duk ɗaya ne yayi. Ka zo ta dabara. Wato wata dabara zai mai malamin. Wai gani kamar ina ga ya faɗi, ko ba gani ba? Wai an yi haka da wani abokin mu a makaranta yana koyarwa. To irin kasan in islamiyya in suna zuwa makaranta akan ba su tambayoyi. An gane? Sai a kirkiro tambayar da ba za ta watakila amfaninta zai zama to ɗan kaɗan ne. Amma sai a sa yaro ya zo ya ta tambaya. To shi kuma irin malamin nan ne baya son a rena shi. Wai ya shigo cikin aji sai wata yarinya ta daga hannu, malam ina da tambaya. Menene? Yaya sunan kakar annabi ta wajen uwa? Kawai sai kirkiro wani suna sai faɗa. Kaga wannan kuskure ne ko? To ba magana kuskure ne nake so ku ji ba. An gane? Sai kirkiro wannan sai faɗa. Sai yarinya ta ce, a to ai malam mu ma ya sai mu na makarantar darba haka ya ce ba. Yace ya ya ce? Yace ce ai wance. Sai ce a to ai ke bake bambance mu ba, sai ka ce kakar annabi. Sai ki ce annabuwa ne, ni ta annabi Isma'il da gaya miki. Ni ta annabi Isma'il da gaya miki. Kaga inda kirkiro magana kawai take. To ina ga irin ta malamin zai mana shi ma yanzu. Wato kace a shekaru kace ko abi? Duk a shekarun. Ko?
Ni na yi magana akan zuba abin da zai amfani yara.
A'a. Wane ne na farko? Mai Ahalari ne farko? Mai Ahalari ne farko sannan mai Ashmawi biyo baya? Saboda shi muke fara karantawa a zaure? Ko shi muke karantawa a makarantar dare? To kun faɗi. An gane ko? Gashi nan za mu faɗa yanzu. La shakka, ba makawa, anna man ɗala a kitaba matan al-ashmawiyya lil Imam Abdul Bari, duk wanda ya matsala wannan littafi na Abdul Bari, yudriku la muhalata, zai riska ba makawa annahu udiya malaka, an bashi wato ya sami wato wata malaka likhtisari ba'd al-kutub al-malikiyya, dan ya wato ta taƙaice shashin littafin malikiya, hatta ya kuna fi hajamin asgara, har zamanto a cikin wani hajami dan ƙarami, ka kitabihi haza, kamar wannan littafin. An gane? Wa bi amalihi hadha, da wannan aikin nasa ne, yustada'u alqawlu, za a iya cewa bi anna kullu man ja'a ba'dahu, duk wanda ya zo bayan sa, fa inna ma huwa iyalun alaihi, iyalinsa ne, fi talifi mukhtasarin misl kitabi, a cikin wallafa littafi takaitacce irin littafinsa. Wa min ha'ula'il ulama'i ala husn zanni, daga cikin wayannan malamai da suka zo a bayansa, al-imam Abdurrahman bin Muhammad as-Sagir al-Akhdari, sahibu mukhtasar al-Akhdari al-kitab al-mashhur. Kaga bayan mai Ashmawi ya zo, ina fatan gani. Fa kitabuhu, shi littafin mai Ashmawi, ai mai Ahlari, ka annahu jama'a maddatahu min matan Ashmawiyya, kai ka ce ya tattaro kayan aikinsa ne daga cikin littafin Ashmawi. An gane? Wazalika, dalilin wannan, lima yutaharra min sunni wa fati shaykh Ashmawi, saboda abin da za a yi kardado na shekarar rasuwar Ashmawi, mai Ashmawi, wa wiladati Shaykh Abdurrahman al-Akhdari, da kuma lokacin da aka haifi mai Ahdari. Fa inna Sahawiya kama marra, domin shi Sahawi ya rasu a shekara ta 200 902. Wa amma al-imam al-Akhdari, shi ko Ahdari an haife shi a shekara ta 920. An gane ko? 920. Kaga ku gane wannan abun. Kaga dai shi Sahawi ya rasu 902, kuma yana da rai ice mai Ashmawi yayi karatu a gurina. Ina fatan kun gane. Sannan tsakanin shi wannan rasuwar wannan malami da haihuwar mai Ahalari shekara 18. Haka wannan ya tabbatar da cewa mai Ashmawi ya girmi mai Ahalari. Ayan gane ko? To fa haza in dalla ala shay'in, wannan in ya shirya kan wani abu, fa inna yadullu ala anna alamatul Ashmawi, cewa ana tabbatar da cewa Ashmawi ya kaburu al-imam al-Akhdari, ya girmi Ahdari bisinina adida, da shekaru masu yawa. Fala garwa, kuma ba abin mamaki ba ne an ya akhudha al-Akhdari ashiya'a, shi mai Ahdari ya karɓo wasu abubuwa wa fawaid da fa'idoji min kitab al-Ashmawi, daga cikin littafin Ashmawi.
Wa in kana fi baladaini mukhtalifataini, duk da suna wasu garuruwa daban-daban, shi wannan dan Masar ne, wannan kuma dan Maghrib ne. An gane ko? Fa inna rihlata ahli ilmi fi zamanihima ma'sura, ai rihla ta malaman ilimi a zamanin su a bar rawaitowa ce. Wa mimma yadda ima hadal qawla, abin da yake ƙarfafa wannan zance, annal muallifa, shi mai Ashmawi, takallama fi abwabi daharati was salati was siyami, yayi magana akan tsarki da azumi da sallah, haka ne? To shi kuma mai Akhdari fa, shi ma zakara fi muqaddimati kitabi, sai ya faɗa a farkon littafin sai ya ce summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini ka kamis salati wa daharati was siyami. Kaga irin siyakin da mai Ashmawi yayi sai ya ɗauko shi. Lakin kama qila innahu wafatul maniyya qabla itmami, amma labari ya zo cewa rasuwa ce ta same shi kafin ya cika littafin nasa mai Ahlari. Wasu malaman suna gaya mana littafin littafai ne suka faɗo masa aka ya rasu. To amma an mu gane, ai kaga yayi magana akan sallah din, yayi magana akan tsarki, yayi magana akan, ya tsaya a haka bai karasa azumi ba, haka ne? To lakin na to shikenan, fa innahu waqa fi babu sawi wa lam yakmilu farahimahullahu rahmatan wasi'a, Allah ya jin gare su baki ɗaya a rahama wacce take mai yalwa. Wa mimma faqal Ashmawi al-Akhdariyya, yana daga abin da mai Ashmawi ya fifici mai Ahlari, adamu tadakhul fil fusul al mazkura, ba a samu tadahuli ba a cikin fasalai wayanda aka ambata a cikin littafin. Idan yayi babi ko yayi fasali na masu warware alwala, to zai tsaya a kansu kawai. In yayi babi na sunnonin sallah, zai tsaya a kansu kawai. An gane? Fa idza afrada baban litayammumi fala ya kharuju minhu hatta yutimma, sai ya gama. Wa amma al-Akhdari, amma shi mai Akhdari kuwa, fa kana la yaltazimu zalika ahyanan, baya iya lazimta haka ahyanan, wato a wani lokacin. Fa masalan, ga misali, fil fasal alladhi aqada li zikri fadail salati, a fasalin da ya ware na ambatan fadailu salati, adkhala fi al kalam amma makruhat salati, sai ka makruhat salati. Wa kana al mafrud, abin da ya kamata kuwa, an yufrida li makruhati salati faslan mustaqillan, yayi wani fasali na musamman na makruhati salati, kama fa'ala mu'allifa kitab al-Ashmawiyya, irin yadda mai Ashmawi yayi. Wa mimma yubdi tafawuq al-Ashmawi al-Akhdari, abin da yake ƙara bayyana fifikon Ashmawi kan Ahlari ba da husnin nazami, bayan kyakkyawan tsari, huwa annal Ahdariya, shine shi malami Ahlari, lam yukhas baban li mubdilati salati, bai wani babi na abin da zai bata sallah ba. Wa inna maktafa bi zikri ba'd ya fi babu sawi, kawai da ya kawo wasu bangarori a cikin babu sahu. Wa kana al-aula, abin da ko yafi, an ya ciye bi babin mustaqillin yazkur fihi mubdil salati, ya kawo wani babi na musamman da zai kawo abubuwan da yake bata sallah, kama fa'ala mu'allif al-Ashmawiyya, irin yadda mai Ashmawi ya wallafa. Illa anna al-Akhdariyya, sai da cewa mai Ahlari, faqal Ashmawiyya, ya fifici mai Ashmawi fil muqaddimati allati zakara fiha dahara al-ma'nawiyya, a cikin muqaddima wanda ya kawo dahara ta ma'ana. An gane ko? Yawwa, wannan dahara ɗin nan da ya kawo maganganu na tasawuf ko cewa mutum ya guji ƙarya, mutum ya guji da mutane, mutum ya guji waye, kaga shi mai Ashmawi bai kawo ba. Wa ma zalal ulama, malamai ba su kushe ba, yusni alaiha, suna yabo akan wannan muqaddima ta mai Ahlari. Wa ala kulli halin, a kusa kowane hali dai, fa inna hazainil imamaini, wayannan malamai guda biyu, kad haziya bi qisdin kabirin min al-fadli, sun rabauta da wani rabo babba na falala. Li'annahu, domin sha'anin da lamarin, ma min muslimin, babu daga wani musulmi, mashriqiyin kana aw magharibiyin, na gabas ne ko na yamma, illa kana lahuma alaihi yadu ni'matin, face yana da wani hannu na ni'ima na baiwa, min ta'limi daharati was salati wa ghairiha, da koya tsarki da sallah da waninta, musamman a cikin Afirka. An gane ko? Ballantana ma a cikin garin Najeriya, walhamdulillahi ala zalika. To sai abu na ƙarshe wanda shine masadirul kitab. In Allah ya kai mu jama'a, karatun nan da za mu ci gaba da shi a musamman rana ita, idan Allah ya kai mu, ban sani ba dai akwai wani, in Allah ya sa muna nan za a yi karatun rana ita, to za mu shiga cikin babin, wato muhimmin babi. An fahimta ko? Yawwa, za mu shiga babi muhimmi wanda ya zama wajibi a kula da shi sosai, a mai da hankali ƙwarai da gaske a kansa. Masu sauƙaƙa mana harkokin bin tafarkin mazhaban malamai, to wannan idan Allah ya sa mun ji karatun nan da za mu yi, to Allah da za mu warware duk wayannan matsalolin. Allah ya taimake mu. To masadul kitab, ta ina wannan littafi ya samu abubuwa? Lam yadhkur rahimahullahu ayya masdar min al-masadar allati tamadaha fi ta'lifi kitabi hadha. Malami Ashmawi bai ambaci ina ita ciro maganganunsa ya wallafa wannan littafin ba.
Walakin na ba'd al-muhaqqiqina, sai da shashin malaman muhaqqiqai daga cikin malamai, za'amu sirriya anna masdarahu al-awwal huwa Mukhtasar Halil wa Risalat ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Suka ce ai wato inda ya dogara shi mai Ashmawi shine Mukhtasar Halil da kuma Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Yaqulu Jamaluddin al-Ghumari, Jamaluddin al-Ghumari yana cewa wa qad intaqala Ashmawi hadhihi muqaddima, malami Ashmawi ya tattaro wannan muqaddimar tasa min Mukhtasar Halil, hatta innahu fi ba'd al-ahyani, har cewa shi a shashin lokuta ya ati bi lafzil mukhtasar bin nassi, yakan zo da lafazin mukhtasar da nassinsa. Wata bi a Khalilan fi ba'd masailihi, sanan ya bi Khalil a cikin shashin masalolinsa allati zakaraha fi mukhtasarihi, wanda ya ambata a cikin mukhtasar nasa, wa hiya da'ifatun fil mazhabi, kuma mai rauni ce a cikin mazhaba. Wa ta fi habi masail min risalati Ibn Abi Zaid al-Qayrawani wa zalika qalilun jiddan. Yace ya zo da wasu masaloli daga cikin risala, amma wannan kaɗan ne, ba su da yawa. To wannan maganar Gumari kenan. Wa'ara, amma ina ganin anna masail kitabi, cewa wa'annan mas'aloli na littafin Ashmawi ta tajawazu ma fi Mukhtasar Khalil, ta ƙetare abin da ke cikin Mukhtasar war Risala, har ma Risala, ilal mudawwalat, zuwa manya-manyan littafai dogwaye. An ce mudawwalat, littafi mai juz'i irin 30 ɗin nan, an gane ko? Yawwa, to su ne mudawwalat. Fa masalan, ga misali, kalamuhu an takhalluf yawm al-jum'a litamridi. Idan mutum yana jiya, ai ya halatta ya bar zuwa masallacin juma'a ko? Me shi ya faɗi wannan. Fa innahu naqala kalama Malikin, ya ciro zancen Imam Maliku ne, allazi fil Bayan wa Tahsil, wanda yake cikin Al Bayan wa Tahsil libn Rushdin al Jadd. Al Bayan wa Tahsil kuwa juz'i wajen 30 ne, an gane ko? Yawwa, wanda za mu ga shine wanda Mudawwana Utbiya take cikin sa, an gane ko? Da Mustakhraja suna cikin wannan littafin. To amma gashi wannan malamin ya faɗa, faƙar ƙala Abdulbari fil Ashmawiyya, ƙala Malikun, Maliku ya ce fir rajuli, a cikin mutum ya haliku da ya rasu yawmal juma'a, ranar juma'a, fa ya takhallafu alaihi rajuli min ihwanihi, sai wani mutum daga cikin yan uwansa ya tsaya yana ya takhallafu, bai je sallar juma'a ba, yanzu fi amrihi, yana tsokaci a cikin lamarinsa, mimma ya kunu min sha'anil mayiti, na daga abin da zai kasance na daga sha'anin mataci. Misali, ma'unat tajhiz ko yadda za a yi masa sallah, yadda za a yi masa wanka, yadda za a gyara kabarinsa, sai ya zamanto kawai bai samu sallar juma'a ba saboda shagala da wannan, sai ya zauna ko ɗauko shi daga asibiti, an gane ko? Wani abu makamancin haka, sai ya zauna kawai bai je masallacin juma'a ba, sai ya sallar sa azhar, an gane? Qala Malikun, Imam Maliku ya ce la ba'asa bi zalika, babu laifi. To fa innal musannifa, kaga wannan magana ba a cikin Ashmawi take ba, to shi mai Ashmawi naqalahu harfiyan, ya ciro wannan magana kwabo da kwabo min al bayan wa tahsil, daga cikin Bayan wa Tahsil, min qawli Malik, daga Imam faɗin Imam Malik. To alhamdulillah, to yau mun gama da muqaddimar abin da ya shafi littafin, an gane? Yanzu wani kuma babi za mu shiga, wanda shi babin yana da faɗi ƙwarai, an fahimta? Eh, ba mu sani ba zuwa wata nawa zai ɗauke mu, an fahimta? Ƙwarai da gaske, domin shi wannan babi za mu shiga shine babi na wajabcin riko da mazhaba. Wajabcin riko da mazhaba, ma'ana duk wanda suke da awa cewa ba za su yi mazhaba ba, to sun ba wani aiki ƙato. Ina fatan gane, sun ba wani aiki ƙato. Saboda haka muna fatan Allah ya ba mu dacewa ya kuma sa mu fahimci abin yadda ya kamata. Saboda haka a zo da kayan ɗauka yadda ya kamata a ɗauka sosai, don wannan karatun za a iya samun sa a ko'ina, amma sai an tattaro abubuwa da yawa, an gane? Eh, kalla ka samo shi a wani gurin ba tare da wannan haɗa-haɗan ba. To wannan ko an tattaro abubuwa, akalla a littafin da aka yi amfani da su ba za su gaza littafi 200 ba a ƙarƙashin ita wannan matsala. Ina fatan gane. Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Amin. Amin. Amin.